ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da kuma kallon mu. Yau ma dai kamar kullum, insha Allah za mu ci gaba da karanta tambayoyi domin malam ya amsa abinda kuka turo na wannan shiri mai albarka na auratayya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da ce malam, ina so a yi ja hankalin iyaye, musamman waɗansu. Na kai kuɗin aure ₦50,000 na al'ada, na kai an bani, kuma iyayena sun tabbatar min da cewa sun je an bani dama kuma an bani wannan yarinya. An sa ranar biki, sai suka ɗaga bikin. Kafin ranar ta zo ta biyu, sai na ji labarin cewa an mata aure. Malam, ina sa aiwa irin waɗannan iyayen nasiha akan abin da suke yi na saba ma addini da kuma alƙawari.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne, la yuslimuhu, kada ya tura shi inda za a cuce shi, wala ya zulimuhu, kada ya cuce shi, wala ya khaziluhu, kada ya tabar da shi. Sannan a wani hadisin yana cewa al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da.
Haka.
Mumini ga mumini kamar gini ne, shashi yana ƙarfafa shashi. Sannan uku ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku imaninsa baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Wanda suke cewa la yakhutubu ala khitbati akhihi.
Allahu akbar.
Kada mutum yayi neman aure akan neman auren ɗan uwansa.
Haka.
Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din. Kada mutum yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Duka waɗannan abubuwa guda shida ko bakwai da muka lissafa su ne suke kawo zaman lafiya tsakanin mutane. Kada ka nemi aure akan neman auren ɗan uwanka.
Haka.
An tambayi Imam Malik a wani hali ne ba za ka nemi aure akan neman auren ɗan uwanka ba, ya ce lokacin da suka daidaita aka ce an ba shi dama ya fito. Da zarar an ba mutum dama, iyaye sun ce mun ba wa ne, to sun sallami kowa. To wajibi ne su kiyaye wannan alkawarin da suka yi, kuma su tabbatar cewa sun ba shi matan nan.
Haka.
Idan kuwa wani ya shigo bayan sun riga har ma sun karɓi kuɗin aure, wato an samu arrukunu wa taqarub, abin da ake kira zarakana wata ƙaraba.
Haka.
Wato an riga an samu rukuni ta karkata zuwa gare shi, har kuma an sami taƙarubi, wato an yi su baiko ɗin, an ba da kuɗin aure, to kaga alama cewa yana ciki kenan. To yin hakan ga iyayen da shi wanda ya shigo neman auren in yana sane, duka sun saɓawa ka'ida ta musulunci, ko ba za su ji daɗin auren da suka yi ba saboda alhakin wancan da aka ɗauka.
Gaskiya.
Wasu malamai suna ga auren ne bai yi kwata-kwata ba.
Haka.
Wasu malamai suka ce auren ya yi, amma sai ya je ya nemi afuwarsa.
Shi wancan da aka
wancan da aka saba. Na uku kuma sai an biya shi duk dukiyar da ya kashe. Domin dukiyar da ya kashe ɗin nan an samu kauli guda huɗu game da malamai ga wanda aka yi masa fancale, ma'ana sai da aka gama komai na aure sannan aka kore shi ko aka ƙi yadda da shi, shin ya za a yi da dukiyarsa?
Haka.
Wasu malaman suka ce za a damar da dukiyarsa gaba ɗaya, duk abin da ya taɓa kashewa yarinyar komai kankantansa sai an dawo masa da abinsa. Wasu malaman suka ce a'a, za a dawo masa da iya abin da yake dukiya aure ne, banda kuɗin da ya kashe wajen zance da kayayyaki da ya sai mata. Wasu ce har tsire, har balangu da ya sai mata, har yogurt in ya taɓa sai mata, duk sai an lissafa an biya shi abinsa, domin daga ɓangaren su ne aka samu matsala.
abin ya faru Haka.
Saɓanin a ce da daga ɓangaren sa ne shine sai da aka kai wannan stage ɗin ya fasa, to ba abin da za a bashi.
Haka.
Amma tun da ita ce yarinyar daga iyayenta ne suka samu kaza, to zai iya tsayawa ce duk abin da ya kashe sai an biya shi.
Haka.
Don ba za a haɗa masa abu biyu ba, ba mata ba kuɗi.
Ga mari ga tsinka.
Ka gani, ba a baka mata ba kuma an cinye maka kuɗi, wataƙila ya mata ɗinke-ɗinke ma da za ta je ta yi kwalliya da shi a gidan wancan.
Haka.
Wataƙila ma sai mata kayan kwalliya da za ta je ta yi kwalliya da shi a gidan wancan.
Ba kyauta ba.
Wataƙila ma ya yi mata wani abin alheri da za ta je ta amfana da shi a gidan mijin. To kaga sai a dawo masa da kayansa, kada a haɗa masa duka biyu, ba mata ba miji. Haka nan idan ita ma matar ce ta ce ta ƙi, ita ma ta mai da kuɗinsa domin kada ta haɗa masa duka biyu.
Gaskiya.
Shi kuma in shi ya ce ya fasa, ba zai dawo masa da komai ba, domin ita ma kada ya haɗa mata duka biyu.
Haka haka.
Bai aure ta ba, Kuma ya karɓa dukiyarsa.
Haka.
So in shi ya ce ya fasa bayan an kai wannan matakin, mace ta gama komai har an sa ta a lalle, ka ce ka fasa, to ba abin da za a dawo maka da shi.
Haka.
Domin ka haɗa mata duka biyu, ba miji ba kuma dukiya. Haka in shi ne aka je wannan in ya ce ya fasa, to ba za a dawo masa da kokobo ba.
Haka.
Domin ka kai ya zama babu miji ba mata, sannan kuma ba kuɗi.
Haka.
Amma ita ce ta ce ta fasa, to kaga dole ta damu da dukiyarsa, domin ka yi masa duka biyu, ba mata ba kuma kayansa.
Haka, gaskiya ne.
To kaga wannan abin da aka yi masa, sai an yi waɗannan abin guda uku.
Ba kyau.
Na farko, tuhuma akan shi kansa ingancin auren, duk da malamai sun ce yes, ya inganta, amma dai akwai alhaki mai zurfi a cikin wannan aure na mutumin nan da aka yaudara, sawa'un yaudara daga ɓangaren iyaye ne, ko daga ɓangaren yarinyar ne, ko daga ɓangaren shi wanda ya zo daga baya ne, ko kuma ruwan ido ne da kwaɗayi na iyaye.
Gaskiya ne. Shi wanda yake neman aurenta, haka.
An riga an ba wannan, sai da aka daidaita, sai aka ga wanda ya fi shi kuɗi, ko ya fi shi ilimi, ko ya fi shi kyau, ko ya fi shi shahara, ko ya fi shi kaza, aka watsar da wancan, aka mayar da dukiyarsa.
Sannan wani ya shigo. Haka.
Kaga wannan shi ma ɗauki alhakinsa.
Haka.
Ko kuma a'a, wato dama yaudararsa aka yi.
Mm.
Yaudararsa aka yi tun farko, akwai wanda aka bawa, ya zo na biyu ba a sanar da shi ba, har ya zo ya wannan wahala, har ya kai wannan matsayi, daga baya kuma aka ce an fasa.
Mm.
So zai iya shigar da ƙara ma a mataki na huɗu domin alkali ya bi masa alhaki, ya bi masa haƙƙinsa idan abin da ya faɗa gaskiya ne.
Mm. Mm.
Kuma iyaye masu irin wannan su sani cewa suna sa 'ya'yansu a cikin danja.
Haka.
Domin in ka ce ruwan ido za ka bi, shi mai ruwan ido da mace mai ruwan ido, namiji mai ruwan ido, to ko zai auri matan duniyan nan ba sa gamsar da shi.
Mm. Wane mutum.
Domin dalilin da ya sa ka auri mace, ko kyau ne, ko kuɗi, ko asali, ko addini, to akwai ce tafi ta addinin.
Mm. Gaskiya ne.
In ka ce addini za ka dinga bi ko kirki, in ka auri mai kirki za ka ga wacce tafi ta kirki.
Haka. Mm. Haka. In kyau ne.
In ka ce to a'a, to ai dama na aure ta ne saboda kirki, tun daga wacce tafi ta kirki bari in sallame ta in ka wacce tafi ta kirki, to ita ma wannan da wacce tafi ta kirki.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ka haƙura da iya kirkin da ka samu.
Shi kenan.
In ka ce kyau ne yasa ka auri mace, to kana aurenta za ka ga wacce tafi ta kyau.
Haka.
In dama kyan ne yake ɗaukan ka, to za ka ga wacce tafi ta kyau.
Haka.
Ita ma wannan kana shigo da ita, sai kuma ka hango wata a waje tafi ta kyau.
Mm.
To haka za ka yi ta bin kyau, kai ta bin kyau, sai ka ga ba za ka ƙara mai kyan ƙarshe ba.
Gaskiya ne.
In ka ce kuɗi ne yasa ka aure ta, to kuma za ka samu wacce tafi ta kuɗi, ko wanda ya fi babanta kuɗi da ya ka aure ta saboda wannan.
Mm. Mm.
Kaga shi ma ba ƙarewa zai ba.
Gaskiya ne.
In ka ce saboda ita ta burin ƙasa ne da ilimi ko da kaza ko da kaza, to za ka samu wata ran wacce tafi ta.
Gaskiya ne.
Haka nan in aka ce ba za a haƙura da iya abin da ka samu na matarka, ko kyau ne ko tarbiyya ko kai haƙuri da wannan. In ka buɗe kanka ƙofa, za ka ga cewa duk abin da ya sa ka auri mace sai ka haɗu da wacce tafi ta wannan abin.
Mm. Haka. Haka.
To ka ga ba dalilin da zai sa a canza mutum dan watakila ba shi da shi, ta iya yiwuwa daga baya zama mai shi.
Haka.
Kuma ta iya yiwuwa a canza mutum saboda shi daga baya dawo ba shi da shi.
Mm.
Saboda haka iyayen da suke irin wannan su ji tsoron Allah, su zama iyaye dattijai masu magana ɗaya.
Haka.
Yanzu wannan mutumin da suka yi masa wannan abin, duk sanda ya tuno da waɗannan iyayen, in ba sa aka ci ma sai ya la'ance su.
Gaskiya ne.
Awa aƙalla dai ya ce Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Saboda duk mutumin da ya yi maka wannan akan harkar aure ba za ka manta da shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To kun ga ashe kenan auren da kuma aka yi shi da Allah ya isan wani, to kaga a ce ma zai yi albarka ko za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma da yaudara da saba alkawari da cin amana da ƙarya, duk an haɗa siffofin munafukai guda huɗu a cikin wannan abin da aka yi masa.
Mm. Mm. Mm.
An masa alkawari an saba, an masa magana an masa ƙarya, an ci masa amana an yaudare shi.
Haka. Haka. Haka.
Haka sa ya kawo kaya har iyayensa suka zo, sai da gama komai kawai ji ana biki. Amma sanar da shi ɗaurin auren, a bashi invitation mana, aƙalla ya ɗan rage zafi.
Ba kyauta ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan abin ba daidai ba ne, masu yin haka su ji tsoron Allah.
To Allah ya datar da mu. Ya ce malam barka da wannan lokaci. Daga Hashim Yaqub. Malam, ina neman fatawa, mutum ne ya zina da mace har ta haihu, to zai iya aurenta ko kuma a'a ba aure a tsakaninsu?
Ita zina kashi uku ce, akwai zina da mata aure, akwai zina da bazawara, akwai zina da budurwa.
Haka.
Idan duk zina haramun ce, amma wata tafi wata muni.
Mm.
Zina da mata aure ya fi ninkin ninkin sabo, kamar yadda zina da matar da take mafi kusanci kamar matan makoci ya ninka sau 10.
Haka.
Idan kuma da muharrama ce kamar uwa ko ya ko ya uwa, wannan shi kuma hukuncin kisa ne ma, ya ma wuce hukuncin ai bulala ko a jefa, kawai kisa kashe mutum za a yi ko da bai taɓa yin aure ba.
Salam. Mm. Mm. Salam.
Sannan akwai zina da fyaɗe, akwai zina da mata aure, akwai zina da bazawara, ga shi nan zina nau'i nau'i ce, amma duk zina gabaki ɗayanta tana da muni. Shi sa Allah ya ce wala taqrabu zina.
Mm. Mm.
Idan mutum ya yi zina da mace, wala ya haramu biz zina halal.
Mm.
Imam Malik ya ba da fatawa a cikin Muwaɗɗa game da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf.
Mm.
Kada ku auri abin da ma iyayenku suka aura na mata.
Mm.
Idan baban mutum ya taɓa auren mace, to ɗansa ba zai aure ta ba har abada.
Idan ɗa ya taɓa auren mace, babansa ba zai taɓa auren ta ba har abada.
Haka.
To amma sai ya zama ɗan zina da matar kafin uban ya aure ta. Shin wannan zinan ita ma ta haramta wa uban ya aura, ko kuma a'a shi uban ne ya zina da mace, shin ya haramta ɗansa ya aura? Sai Mahal ya ce a'a, ita zina ba hukunci ba ta halatta haram ita. Wa la yuharrimu bizina halal.
Halal.
Ma'ana ba a haramta halal saboda an yi zina.
Haka.
So abin da dai kawai auren mace din da ta taɓa yin zina ko take yin zina shine sai yana da sharaɗi guda uku. Na farko, ta tuba, tubanta i bayyana.
Haka.
Wanda Allah ta'ala ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, sai ce wa hurrima zalika alal mu'min.
Yawon shi kai.
Hurrima zalika alal mu'min ana nufin zinan, ko kuma hurrima zalika alal mu'min an haramtawa masu imani su auri mazinaciya.
Mm. Mm.
So da haka Mursil bin Abi Musaddid Ganawi wani sahabi ne mutumin Makka, akwai wata mata ana kiranta Anaq, da kuma kyakkyawar gaske ce amma tana karuwanci.
Mm.
Sai ta nemi ya aure ta, kissa tana da tsawo amma dai ta nemi ya aure ta, sai ce sai ya yi shawara da Annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
Ya zo ya ga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Anaqu tana so ya aure ta.
Mm.
Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta masa wannan aya bayan ta sauka, ya hana shi kuma ya aure ta.
Mm. Mm.
Haka wani ya zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam ina da mata amma ba ta tunkuɗe hannun mai shafa ta.
Ya salam.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka sauta.
Mm.
Sau ta zama karuwa kenan na ba ta tunkuɗe hannu, kaga ta zama karuwa, ya ce ka sauta.
Mm. Mm.
Sai ya ce kuma ai ba zai iya haƙuri da ita ba in ya sauta.
To, to.
Sai ce to ka riƙe ta, Allah ya saya maka alheri a cikinta.
Mm.
To kaga ashe kenan malamai suka ce ba za a aure mazanaciya ba sai ta tuba, tubanta ya bayyana tukunna cewa lalle ta tuba.
Mm. Mm.
Sannan na biyu ya zama cewa ta yi istibra'i ko ta je asibiti a yi mata check off, a tabbatar cewa mata tests don a tabbatar cewa babu wani ciwo da ta ɗauko a yawon karuwancin da ta yi.
Mm. Haka.
Sannan kuma kada ya zama abin kunya ko abin gori a inda kake.
Mm.
Akwai yankunan da su zina ba wani abu ba ne, yi kawai suke ta yi.
Mm.
Kuma dan mutum ya yi ma kowa ma yana yi, saboda haka babu abin gori.
Haka.
Akwai yankunan da kuma zina in an taɓa yi kuma a abin ya bayyana to zai zama a ta gorantawa irin waɗannan abin ɗin.
Kai, a kasa mantawa.
Yau a kasa mantawa.
Haka.
To kaga wannan shine zai sa mutum zai iya aurenta a yankin in babu irin wannan matsalar. In kuma da irin wannan matsalar to kamata ita ta canza yankin da ba a santa da wannan taban ba, ta je ta yi aure a can yadda za ta kare mutuncinta da na 'ya'yan da za ta haifa.
Mm. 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 To malam, in shi ne ya yi zinar da ita fa?
Shi da ya zina da ita ai ba zai hana ya aure ta ba, shi ne tun bayanin da muka na farko, la yuharrimu zina halal.
Haka. Haka.
Yana son ya aure ta zai iya aurenta amma ba da cikin ba.
Haka. Haka.
Malamai sun ce ba za ka aure mutum ya yi wa mace cikin zina kuma ya aure ta da cikin ba.
Haka.
Dole wannan cikin sai an ɗauki mataki guda uku.
Haka.
Ko dai na farko a jira ta haihu.
Haka.
Bayan ta haihu ma kuma ba wai haihuwar ce za ta zamo wato idda daga wannan ko istibra'i ba, sai ta kuma yin jini ɗaya bayan haihuwar kuma, ji wasu malaman, sannan ne zai halatta wani ya aure ta.
Mm. Mm. Haka.
Ko kuma za a iya ɗaura aure da cikin a mazhabar Imam Shafi'i, amma kuma ba za su yi mu'amala aure ba, za ta tare ba sai ta haihu tukuna, don ka a samu ikhtiladi tsakanin abin haram da halal.
Mm. Mm. Har sai to. Haka.
Tunda yanzu cikin wannan na haram ne, kuma ya zo kuma a dinga kuma mu'amala kuma halal akan haram, suka ce sai an jira dole ta haihu.
Mm. Haka. Haka.
Ko malaman da suka ce a'a ai al-ma'dumu shar'an kal ma'dumu hissan, abin da babu shi a shari'a kamar babu shi ne a fili.
Mm. Haka.
Zaka suka ba da fatawa cewa zai iya aurenta, sai dai kawai ya sani wannan ɗan da za ta haifa na farko ba fa ya cikin 'ya'yan da za su yi gadonsa,
Mm. Wane mutum?
baya cikin 'ya'yan da za su yi gadonsa.
Mm. To zai iya amfani da sunansa.
To kaga abin dai da yafi a bari ta haihu tukunna.
Mm. Mm. To Allah ya rufa asiri, Allah ya sa mu dace. Shi ma dai kamar kullum lokaci ya cin mana a wannan tambaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji muke karantawa.
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.